Haushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da asuba. Ga takaitattun labaran Matashiya TV na yau Juma'a 17 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 26 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya na duba yiwuwar sauyawa mazauna gidan yari na Suleja zuwa wani matsugunin na daban bayan da wasu sama da 100 suka tsere sakamakon rushewar wata katanga. Tunji Ojo, ministan harkokin cikin gida, shine ya bayyana haka a jiya Alhamis yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani dangane da tserewar mazauna gidan yarin a jihar Neja. Yayin da ake ci gaba da fuskantar ƙarancin man fetur, wasu gidajen mai a Najeriya na ƙara kuɗin kowace lita. A jihar Kaduna wasu gidajen man na sayar da lita guda kan naira 1,100, yayin da a Kano ake sayar da lita guda a wasu gidajen man a kuɗi sama da naira 800, duk kuwa da cewar akwai faɗuwar dalar Amurka. Masu kiwon kaji a jihar Kano sun bayyana dalilan da yasa ake samun yawan mutuwar kaji a bana. Daga cikin dalilan da suka bayyana sun ce akwai tsananin zafi da ake fuskanta, rashin kulawa da basu abincin da ya dace lokacin zafi, da kuma rashin samun ilimin yadda ake tafiyar da kiwon a lokacin zafi. Shugaban ƙungiyar a Kano, Dr. Usman Gwarzo, shine ya bayyana wa Matashiya TV cewar da yawa daga cikin masu kiwon kaji a Kano ba sa cikin ƙungiyar. Rundunar 'yan sanda a jihar Taraba ta kama wasu mutane da suke yi kaiwa 'yan bindiga makamai a jihohin Zamfara, Naija da Katsina. Kwamishinan 'yan sanda a jihar shine ya yi holan mutanen uku, ya ce suna daga cikin waɗanda suke kaiwa kasurgumin ɗan bindiga Ali Kacalla makamai a jihar Zamfara. Wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun karɓe wani sansanin soji da ke garin Allawa a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. Al'amarin ya faru a tsakar daren wayewar jiya Alhamis. Mutanen haye kan babura, wanda lamarin ya sa mutanen ƙauyukan suka fara guduwa domin tsira da rayuwarsu. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar kama wasu masu garkuwa biyu yayin da suka daƙile wasu hare-hare a jihohin Sokoto, Kaduna da Plateau. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da suka wallafa a shafinsu na X wato Twitter. Suka ce sun samu nasarar ne a ranar Laraba. Sannan sun kwato babura, bindiga ƙirar AK-47 da kuma kashe wani ɗan fashi da makami guda. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.